Wannan bidiyon na masu kaifin basira ne. Wani ƙasaitaccen mai kuɗi ne ya saka kyautar miliyan 50 ga duk wanda ya tsallaka wannan kogin ba tare da kara ta cinye shi ba. Kuma a tarihin wannan kogi an ce idan mutum ya kuskure ya faɗa wannan kogin ma, karojin nan cinye suke, barantana kuma ka faɗa da hujja. Kwatsam a cikin 'yan yawon buɗe idon da aka saka wannan gasa, sai aka ga wani magidanci a kusa da matarsa ya yi tsalle ya faɗa. Da ƙyar Allah ya ce shi ya tsallaka wannan kogi. Aka yi ta mamaki, sai aka bashi miliyan 50 ya tafi gida. To suna zuwa ɗaki suna cire kayansa da shi da matarsa, sai ke gaya matarsa ba fa shi ya faɗa ba, wallahi wanne ya tura shi kuma bai san waye ba. Buɗar bakin matar ke da wuya su ce masa ai na tura ka cikin wannan kogi saboda ka je ka samu mana waɗannan maƙudan kuɗaɗe miliyan 50. Kuma ta san da cewa sarai ana mutuwa a wannan kogi. Nan take wannan magidanci ya taris. Idan kai ne wannan magidanci, wani mataki zaka ɗauka a kanta? Domin fa da ta tura ka fa ta san ana mutuwa a cikin wannan kogi. Zaka ɗauki abin da ta maka a matsayin soyayya ko kuma a matsayin ƙiyayya? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.
Ka san a Najeriya ne zaka ga mutum na roƙon Allah kuma yana kafa wa Allah doka. Ya Allah, 20,000 gobe ƙarfe 2.
Continue.
Dan Allah jama'a, akwai gangancin da ya wuce wannan? Yanzu wannan addu'ar akwai tawadu a.